والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Talata, 7 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 24 ga watan 2, miladiya ta haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2026. Ci gaba da tattaunawa da yin bayani akan tarihin mazan jiya, cewa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda bayani ya gabata akan khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam ar-rashidin, waɗannan khalifofin na Annabi guda huɗu, cewa da Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Yau za mu tashi sahabi na biyar daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin waɗannan guda 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bishara da aljanna, shine Talha bin Ubaidillah, wanda ana ce mai shahidun yamshi alal ardi. Talha bin Ubaidillah shine shahidin da ke yawo a bayan ƙasa. Ga shahidi yana yawo a bayan ƙasa. Wane ne Talha? Talha bin Ubaidillah al-Quraishi at-Taimi al-Makki, Abu Muhammad. Shine Talha bin Ubaidillah, wanda Baƙuraishi ne, at-Taimi al-Makki. Ana mai alkunya da cewa Abu Muhammad. Yana daga cikin mutanen nan guda 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bushara da aljanna. Bal huwa ahadu thamaniya, yana daga cikin mutanen nan guda takwas, alladhina sabaqu ila al-islam, waɗanda suka riga shiga musulunci. Wa ahadul khamsa, yana ɗaya daga cikin mutanen nan guda biyar, alladhina aslamu ala yadi Abi Bakr radiyallahu anhu, waɗanda suka musulunta ta hannun Abubakar radiyallahu anhu. Wa ahadu sitta, yana ɗaya daga cikin mutanen nan guda shidda, ahlu shura, waɗanda su ne 'yan kwamitin shura, alladhina tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, wa huwa radin anhum, Annabi ya yarda da su. Abu Talha bin Ubaidillah yana cikin 'yan kwamitin shura na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana hasanul wajhi, ya kasance mai kyakkyawan huska ne. Wa kana min aghniya'i sahaba, ya kasance yana daga cikin sahabban da sun kai ko waɗanne sahabbai kuɗi. Imam Zahabi yake cewa kana mimman sabaqa ila al-islam, yana daga cikin waɗanda suka riga shiga musulunci. Wa udhiya fillah, sannan kuma an cutar da shi saboda riƙo da addinin Allah. Thumma hajara, sannan sai ya hijira. Duk da lokacin da aka ta yaƙin Badar bai samu halartar yaƙin Badar ba saboda ya ce kasuwanci a Sham, amma duk da haka ya samu damuwa. Fa daraba lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi sahbihi wa ajrihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka sai da Annabi ya bashi nashi kaso na wannan yaƙin da aka so na Badar, bai samu zuwa ba. Talha bin Ubaidillah ya kasance yana daga cikin jagorori manya-manyan Qurayshawa. Wa kana tajiran wa thariyan, ya kasance ɗan kasuwa ne, mai dukiya ne. Wa yutlaqu alaihi, ana ma ambaton shi cewa asadu Quraishin, shine zakin Qurayshawa, liquwwatihi, saboda ƙarhin shi. Nazala fi Talha bin Ubaidillah, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ayoyi saboda Talha bin Ubaidillah. Wannan da ya nuna mana irin matsayi da falala ta shi Talha bin Ubaidillah, wanda shahidun yamshi ala wajhil ardi. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi.
Faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Liyajziya Allahu as-sadiqina bisidqihim wa yu'adhiba al-munafiqina in sha'a aw yatuba alaihim inna Allaha kana ghafurar rahima. So Annabi sallallahu alaihi wasallam tala hadhihi al-aya, Annabi ya karanta wannan ayar cewa minal mu'minina, daga cikin masu imani, rijalun, akwai wasu irin mazaje, sadaqu ma ahadullah alaihi, waɗanda sun gasganta abin da suka yi ma Allah alƙawali. Allah ya ce fa minhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda shi buƙata ce ta daga ta biya, wa minhum man yantazir, daga cikin su akwai wanda yana nan yana jira. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila, ba su canza ba canzawa. Liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim, Allah ya yi wannan ne don ya yi ma masu gaskiya sakamako ta hanyar gaskiyar da suka yi. Allah ya azabtar da munafikai, in kuma ya ga dama Allah ya yi musu. Inna Allah kana ghafurar rahima, lalle Allah ya kasance mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jinƙai ne. Annabi ya karanta wannan ayar, thumma ashara ila Talha, sai Annabi ya nuni ya gwada Abi Talha a yaƙin Uhud. Qailan, Annabi yana cewa man sarrahu, duk wanda yake jin daɗi a rayuwar shi, an yanzura ila rajulin yamshi alal ardi, yayi dubi zuwa ga mutumin da ke tahiya a bayan ƙasa, wa qad qada nahbahu, kuma ya riga buƙatar shi ta biya na cewa ya samu aljanna. Sai Annabi ya ce fal yanzur ila Talha, duk wanda ke son ya ji daɗi ya ga ɗan aljanna to ya kalli Talha ga can ibn Ubaidillah. Talha bin Ubaidillah yana da falala kamar yadda ya tabbata a hadithin Jabir. Jabir radiyallahu anhu yake cewa anna Talha marra ala nabi sallallahu alaihi wasallam, lalle Talha ya shuɗa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Talha shahidun yamshi ala wajhi al-ardi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shahidi ne wanda yake tahiya a bayan ƙasa. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata mana cewa Talha ɗan aljanna ne. Talha mutum ne wanda yake mai yawan kyauta. Hadisi ya tabbata daga Su'udi bint Auf, qalat, take cewa dakhala alayya Talha, Talha ya shigo inda nake, sai ya gane ni ina cikin damuwa. Sai Talha yake cewa ma sha'anuki, mi ya dame ki, mi ya same ki? Sai take cewa almalu alladhi indi qad kathura. Sai Talha yake ce mata a wajena akwai dukiya mai yawa, wannan dukiyar ta zamanto matsayin ganima, na bayar da ita a matsayin mi ganima. Fa qultu, sai ni cewa ma alayka iqsimhu, fa qasamahu hatta ma baqiya minhu dirham. Talha duk abin da ya mallaka yayi sadaka da shi har ya zamanto babu dirhami guda da ya rage gare shi. Da haka lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, Talha ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya saukar maka da wannan ayar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yace akwai wata gona ta da aka ce Bayraha ko kuma Biraha, wadda wannan gonar tana fuskantar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Talha yake ce ma Annabi wannan gonar na bayar da ita sadaka, ya manzo Allah ka bayar da ita, ka yi duk abin da Allah ya nuna ma da ita. Arju birraha, ni ina fatan in samu wannan sakamakon nata a aje min ladatta a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ji abin da ka faɗi, bakhin bakhin. Annabi ya ce cap ɗin cap ɗin, madalla, wannan dukiya ce da za a ci mi, za a ci ribarta. Qala Talhatu bin Yahya, Talha bin Yahya yake cewa fasa'altu khazin Talha, na tambayi me yi ma Talha wakon dukiyar shi, kam kana almal, Cewa yaya dukiyar shi ta kasance, menene yawan dukiyar shi? Qala, ya ce 400,000, dinari 400,000, wanda ba ƙaramar dukiya ba ce a yanzu a ce ka mallaki dinari har 400,000, 400,000, dinari 400,000, wanda a yanzu dinari 20 su an nisabi na mi na zakka. Idan kana dinari 20 yanzu sama ga miliyan 10 ne. To yanzu a ce kana da dinari 400,000, ba ƙaramar dukiya ba ce. Wa kana rahimahullah, Talha, Allah ya ji ƙanshi, ya kasance an san shi da alkhairi da karimci. Ya zamanto wannan dukiyar ta Talha gaba ɗaya ya yi sadaka da ita, ya raba ta fi sabilillah, hatta ma baqiya minhu dirham, har sai da ya zamanto babu dirhami guda da ya rage ga Talha. Ishtara bi'ran, Talha ya sai rijiya don ya shayar da musulmi, don ya yi mi wa dhabaha jazuran, sannan Talha ya yanke raƙumi li yut'amihim, don ciyar da musulmi. Anfaqa malan kathiran, Talha ya ciyar da dukiya mai yawa don yin tattali ga rundunar yaƙin da aka ce ma Jaisul Usra. Iftada asharatan min asra Badar bimal. Talha bin Ubaidillah ya fanshi mutum 10 daga cikin waɗanda aka kama a yaƙin Badar bimalihi, da dukiyar shi. Ba ardan lahu, Talha ya sayar da wata gona tashi bi 700,000, da dinari 700,000. Falam yahna lahu an-nawm laylan wal mal indahu, bai yadda kwana ya ɗauke shi ba a wannan daren dukiyar na tare da shi. Kenan tun wada alfijiri ya ɓullo, sahiya ta waye, gaba ɗaya ya sadaka da wannan dukiyar. Tasaddaqa bi 100,000 dirhamin, ya yi sadaka da dirhami 100,000. Thumma lam yajid ma yalbasu illa shay'an qadiman. Duk da tarin dukiyar wannan tashi, akwai lokacin da ya ɗauka kuɗi dinari 100,000, a dirhami 100,000 ya yi sadaka da su, amma kuma baya da sabbin tuwahin da zai sawa. Cikin kuɗin da ya mallaka bai ɗiba ya maka ya nemi ba sutura ba, sai da ya ɗauko tsohon tuwahi ya yi mi yasa. Kana yursilu ila Aisha radiyallahu anha, ya kasance yana aiko ma Aisha radiyallahu anha kulla amin, kowace shekara yana aiko ma Aisha 10,000 dirhamin, dirhami 10,000, don ta rarraba su ga waɗanda suke talaka mabukata daga cikin musulmi. Talha bin Ubaidillah jarun Nabi sallallahu alaihi wasallam fil janna, maƙwabcin annabi ne a cikin aljanna. Bashar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Talha bil jannati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Talha bushara da aljanna a wurare masu yawa. Qala, annabi yake cewa Talhatu wa Zubair, Talha da Zubair jarayya fil janna. Annabi ya ce maƙwabtana ne a cikin aljanna. Da haka duk wanda ke son ya yi dubi zuwa ga shahidin da ke yawo a bayan ƙasa, wanda shahidi ne amma gashi yana tafiya da ƙafafun shi, annabi ya ce falyanzur ila Talha bin Ubaidillah, to ya kalli Talha ɗan Ubaidillah. A yaƙin Uhud, annabi sallallahu alaihi wasallam, Talha ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam waddam, jini yasilu min wajnatihi, yana zubowa daga goshin annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan take Talha ya shiga cikin tashin hankali, ya shiga gaban annabi, ya te gabanai, ya dawo hagu gare, ya koma dama ga annabi sallallahu alaihi wasallam don bawa annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Talha bin Ubaidillah mutum ne wanda yake zarumi, wanda ya zuba ƙoƙarin shi a wajen yaɗa kalmar Allah. Qad abla Talha radiyallahu anhu bala'an hasanan fil Islam. Talha bin Ubaidillah an jarrabe shi.
Jarabawa wadda take mai kyawu a musulunci, dan babu jarabawa da ta kai jarabawa mai addini. Wa shahida al-mashahida kullaha, dukkanin yaƙuƙukan da ake halatta Talha bin Ubaidillah ya halarce su tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, illa Badran, yaƙin Badar kawai Talha bai samu tahiya ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Talha bin Ubaidillah ya kasance mutum ne duk lokacin da an ka ambaci yaƙin Uhud, to sai an ambaci me? Sai an ambaci Talha. Saboda lokacin da Uhud ta kasance ya jibinci mutane. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi nahiyatin fi 12 rajulan minhum Talha. Annabi ya kasance yana gehe a cikin mutane guda 12, yana tare da mutane guda 12 waɗanda a cikinsu akwai Talha. Mushrikai suka cin musu. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa zai tashi ya tunkari waɗancan mutanen? Qala Talhatu ana. Talha ya ce, gani ya manzo Allah, duk yadda ka ce haka za a yi. Talha ya tashi ya tunkari waɗannan mutanen guda waɗanda suka tunkaro Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falam yazal kadhalika, bai gushe ba Talha yana haka hatta baqiya ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam Talha, sai da ya zamanto wanda ɗaya rage tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Talha. Faqala, Annabi ya ce, man lil qaumi, wa zai tashi ya tunkari waɗancan mutanen? Qala Talhatu ana. Talha ya ce, gani ya manzo Allah. Talha ya tashi yayi yaƙi a yaƙin Uhudu, yayi yaƙi an ka gwabza har sai da ya kasance hatta quti'at asabi'uhu, har sai da aka kace yatsun shi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bismillahi, da suna Allah. Annabi ya ce mala'iku za su ɗauke ka, wannan su yanzurun, mutane suna kallo. Thumma radda Allahu al-mushrikin, sannan sai Allah ya mayar da raddi, Allah ya kacaccala waɗanda suke mushrikai. Wa qad qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma idhin, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ranar ya ce ma Talha, aujaba Talha, aljanna ta wajaba ga Talha. Cewa Talha dan ina ne? Dan aljanna ne. Talha bin Ubaidillah mutum ne wanda yake yayi shahada, mutum ne wanda yake bai yi shahada a yaƙin Uhud ba, illa annan Nabi sallallahu alaihi wasallam akhbarahu, sai dai Annabi ya ba da labari, wa huwa sadiqul masduq, Annabi shine mai gaskiya abin gasgantawa. Annabi ya ba da labari da cewa Talha zai yi shahada, kuma wannan ya tabbata cewa Talha bin Ubaidillah ya yi shahada. Ya tabbata daga Talha yake cewa inna ashaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lalle sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, qalu lil a'rabi, sun ce ma wani balaraban ƙauye, jahilun, sun ga ce mai jahili, suka ce salhu amman qada nahbahu man huwa. Amma in ba jahili ba ne, a tambayi shi wane ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Fasa'alahu al-a'rabi, sai wannan balarabin na ƙauye ya tambaye shi, fa'a'arada anhu, ya kau da kai da gare shi. Thumma sa'alahu, sannan ya sake tambaye shi, fa'a'arada anhu, ya kau da kai da gare. Thumma sa'alahu, ya sake tambaye shi ta uku, fa'a'arada anhu, sai ya kau da kai da gare shi. Thumma inni tala'atu min babil masjid, ya ce sai ni leka a babin, a bakin ƙofar masallaci. Yace wa alayya thiyabun khudrun, yana saye da tuwahi tsanwaye. Falamma ra'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane ni, qala, sai Annabi ya ce aina sa'il, ina wanda yayi tambaya, amman qada nahbahu, dangane da wanda buƙatar shi ta riga ta biya. Qala al-a'rabi, sai wannan balaban kawai ce ana ya Rasulullah, Gani nan ya manzo Allah. Qala, sai annabi ya ce hadha, wannan, sai annabi ya nuna Talha bin Ubaidillah cewa mimman qada nahbu, cewa yana daga cikin wanda yanzu buƙatar shi ta yi mi ta daga ta biya. Talha ya kasance ya yi kwanaki masu ɗimbin yawa, shekaru masu yawa yana zama tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani yaƙi da za a ci tare da Talha bin Ubaidillah. Wa tuwaffiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa anhu radin. An karɓi rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam daidai wannan lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda da Talha bin Ubaidillah. An Talha bin Mutarraf anna Aliyan, cewa Ali bin Abi Talib intaha ila Talha, ya iso inda Talha bin Ubaidillah. Tun wada ya iso wa qad mata, daidai wannan lokacin Talha ya bar mi ya bar duniya. Fa nazala ala dabbatihi, sai ya sauko daga saman dabbar shi, wa ajlasahu, ya tayar da Talha zaune, wa masaha al-ghurab, gubar ya shahe ƙura an wajihi daga huskar shi, wa lihiyati, da kuma gemen shi. Wa huwa yatarahamu alaihi wa qala ya laitani mittu qabla hadha. Yace ya kai ciuna, inda na mutu gabanin mutuwar Talha bin Ubaidillah bi 20 sana, da shekara 20. Yace inda na mutu, a ce ma ni in mutu, to yahi bisa ga in cimma Talha bin Ubaidillah ya mutu. Qais bin Ubada yake cewa naji Ali yana cewa yawmul Jamal, yaqulu li ibnihi al-Hasan, yana ce maɗani Hasan, ya Hasan, ya kai Hasan, wadittu, na yi gurin, anni kuntu mittu, inda na mutu, منذ 20 sana, gabanin shekara 20 da mutuwar Talha bin Ubaidillah. Ali bin Abi Talibin yake cewa bashiru, yake cewa ku yi bushara ga waɗanda suka kashe Talha bin nar, cewa ko ta suka yi. Duk waɗanda suka kashe shi ko ta suka yi. Wannan ya zo a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Talha bin Ubaidillah sahabiyun jalilun, sahabi ne babba, min uzama'i sahaba, yana daga cikin manya-manyan sahabbai, wa min as-sabiqin al-awwalin ila al-islam, yana daga cikin na farko-farkon nan da suka riga shiga musulunci. Sannan yana daga cikin waɗannan guda 10 da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bushara da mi da aljanna. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana ishara cewa Talha bin Ubaidillah shahidun yamshi ala wajhil ardi, shahidi ne wanda yake tahiya a bayan ƙasa. Shine Abu Muhammad Talha bin Ubaidillah Uthman bin Amr bin Ka'ab bin Sa'ad bin Taym bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib al-Quraishi at-Taymi. Wa yajtami'u ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, dangantaka shi ta haɗu da annabi sallallahu alaihi wa sallam fi Murra bin Ka'ab. Haka ma dangantaka shi ta haɗu da Abubakar Siddiq fi Taym bin Murra. Wa addada ma bainahum min al-aba'i sawa, cewa lisafa abinda a tsakaninsu na uwaye duk daidai ne, dangantaka guda ce. Wa yu'rafu bi Talha, an san shi ana ce mai Talhatul Khairi, saboda mi yawan kyautar shi ana ce mai Talhatul Khair. An aihi Talha bin Ubaidillah a Makka gabanin aiko annabi sallallahu alaihi wasallam aka da shekara 28 aka aihi Talha bin Ubaidillah At-Taimi, kuma yana daga cikin waɗanda suke manya-manyan 'yan kasuwa, waɗanda suke masu kuɗi daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana Talha bin Ubaidillah, Talha dan Ubaidillah ya kasance, Allah ya dada shi, ya tahi kasuwanci a Basra. Lokacin da ya tafi a Basra wajen kasuwanci, ya isa kasuwa sai ya ji wani malami yana bayar da labari Ta hanyar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani annabi na nan da ya taso a Makka. Fasa'ala Talha, Talha ya tambaya, hal ja'a Ahmad, shin ko Ahmad kenan ya zo? Yace lalle tabbas Ahmad ya zo. Sanadiyar haka Talha ya musulunta ta hannun Abubakar radiyallahu anhu. Wannan a taƙaice kenan abin da ya ɗan samu game da tarihin Talha ibn Ubaidillah, wanda yana daga cikin sabon nan guda 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bishara da aljanna, kuma wannan shine sahabi na biyar daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke almubashsharuna bil janna bayan Abubakar, Umar, Uthman, Ali, sai Talha bin Ubaidillah. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskuren da kuma ya shiga daga gari ne da kuma karamcin abin da shi ɗin Allah ya tadda shi daga cikin zukatanmu. Fatan mu Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara cusa muna son sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya cire mana ƙyashi da jin takaici ga ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. A nan ba ya zan ya taho daidai ya a gurguje saboda.